To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin da ke kawo muku wato a tattaunawa tare da shahararrun mutane, manyan mutane, abin da ya shafi wato siyasa, tsaro, tattalin arziki, kasuwanci da dai sauransu. Inda shirin kan gaito masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar kullum sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba. Inda a cikin shirin namu na yau mun samu bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake dattijo ne masanin tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, wanda Allah ya albarkace shi da shekaru sun ga shekaran jiya sun ga jiya, gashi nan kuma ana damawa da su a yau. Wanda Dr. Bature Abdulaziz Allah ya albarkace shi da 'ya'ya da kuma kasuwanci da yin tafiye-tafiye da mu'amala da samun lambar yabo na wato na cikin gida da gida Najeriya da dai makamantansu. To a daidai wannan lokaci kafin mu je ga bakon, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da zarar mun dawo kuma shirin sai an sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na tattaunawa wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam idan kun shirya shirin zai ɗora kamar da na shaida muku tun farko, shirin muna tare da Dr. Bature Abdulaziz wanda za mu tattauna da shi ta manhajar Skype wanda yake daga jihar Kano. Dakta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah ta'ala barakatuh.
To, Dakta, tare da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya, a daidai wannan lokaci muna yau Dakta barka da shigowa cikin shirin, inda a yanzu za mu fara tattaunawa ne ta abin da ya shafi wato a ɓangaren wato a Tsaro na ƙasar nan da ita wannan gwamnati ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu take ƙoƙarin cika shekaru 2 a kan karagar mulki a ƙarƙashin jam'iyyar nan ta APC. A dakta, bari mu kalli taɓarɓarewar tsaro a yankin arewa maso yammacin ƙasar nan da kuma arewa maso gabashin Najeriya, wanda a yau ma dai birnin tarayya Abuja kusan abubuwa guda biyu ana ta alhinin batun sace wasu a wani katafaren gidaje a nan birnin tarayya Abuja, ga kuma wani da ya yunkurin wato a dan kunar bakin wake da ya yunkurin shiga wani barikin soja a nan birnin tarayya Abuja. Duk da a dukkan haka, me dakta zai iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba shakka wajen sha'anin tsaro, wato ko ta ina gabacin arewa da yammacin arewa kukan tsaron da ake yi, kuma wannan matsala da ta taso ta ƙara dawowa kamar take so ta dawo sabuwa, to Allah ya tsare mana ita. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa da hukumar tsaro, duk da dai suna iyakar yadda za su iya yi, suna iyakar ƙoƙari, amma dai muna so a ƙara ƙoƙarin. Mu kuma za mu taya su da addu'a don ƙasarmu ce. Kuma muna son mutane bayan addu'a su dinga ba jami'an tsaro haɗin kai in wata ɓarna za ta faru, yadda za a guje mata. Ba daɗi a ce kun san mutum shi yake ba da labarin mutane, informer kenan, an sani, amma ko ku mutanen da yake cutarwa yana ba da labarin ku, ko ku ba za ku yi masa komai ba, ku haɗa shi da jami'an tsaro. Ko kuma ana ganin mutum kullum dai da rana zai zo gida ya kwana, amma idan dare ya yi ba za ka ƙara ganinsa ba. To sai a sa hankali a kansa, a ɗana tarko musamman da jami'an tsaro cikakken sake shi. Amma lallai su ma kansu jami'an tsaron suna neman agaji wajen wasu wajen area duk inda aka da ba a yarda da ita ba, ya kamata a ce wannan alama a yayata ta wajen jami'an tsaro ko kuma a yayata wajen community wa yan vigilant, kuma su ma yanda in magana ta shiga hannunsu kan doka a hannunsu. Police station mafi kusa inda za a zama a maganin ta. Ba shakka jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu. Kawai dai yadda ba cewa in dambu ya yawa ne baya jin mai.
Na'am.
Duk wayannan yankunan namu da na gabar maso arewa da na yamma maso arewa, ɗimbin albarkacin ƙasa ne, da na man fetur da na gas da gwal wani ma da aka ce ya fi komai tsada a duniya, an ce a ɓangaren gabas ɗin nan akwai shi. To galibi wanda kuke ganin suna rigime-rigimen nan, waɗansu yi suke dan ba su da aiki, wasu kuma yi suke dan suna da shanu an kashe sace. Amma mafi yawa waɗanda suke ejen ne na mutanen ƙasashen waje wanda suke ainihin tonon musu albarkatu na ƙarƙashin ƙasa. Duk wurin da ka ji an ce ƴan wannan aiki da local government, to da suke zuwa su kawo kayan faɗa na wayannan mutanen daji, da jirgi ake sauka.
Na'am.
Abin da aka tono a wannan jirgi ake loda ana.
To jami'an tsaron mu suna iya ƙoƙarin a su ɗin ma wayancan suna kashe mutane kuma suna kashe jami'an tsaro. Amma idan ka kula a satin nan, sati kamar 5 ko 6, to jami'an tsaro fa suna iya ƙoƙarin su.
Na'am.
Kuma na tabbata insha Allahu rabbi za su yi nasara.
Ƙwarai.
Musamman a ainihin ministan tsaro wato Badaru, ka gan shi a yayin da ya shiga su da komai da komai, in ba dan gemu ba za ka gane shi ba. Ma'ana kuma irin ganin da wanda shi ma shugaban ƙasa ya faɗa, suna da ganin cewa insha Allahu rabbi wato sai an samu sauƙin rigingimin nan da ake ciki. Domin kuma namu addu'a da shawara guidance kan mutane, a wato ma'ana faɗakar da mutane su dinga ƙasar su. Kaga mutum Najeriya ce, amma shi murna yake sai ran da samu ƙasar sannan za ka ji bakinsa. Sai ran da zai zagi sojoji, na bai samu sojoji ko ya samu ƙasar sannan za ka ji bakinsa. Ai ko dabba in ka yaba mai yana gane. Saboda mutanen nan jami'an tsaron nan kuɗaɗe su kuma sana'a su ce, suna mutuwa fa su ma, kuma suna jin rauni, kuma suna hasara, kuma suna iyali, suna barin iyalin su tafi daji. Duk iyalin nan da suke bari su tafi daji don mu ainihin talakawan ƙasa da aka ji abu ya samu Najeriya, farko a kokawa Najeriya, a kokawa jami'an tsaro da suke iyakar abin da za su iya yi, mu kuma a koka mana 'yan ƙasa saboda abin da ya faru. Saboda haka muna kira ga mutane koyaushe muna su fahimci jami'an tsaro. Kwanaki na ji Christopher Musa mai girma janar yana magana cewa duk abin da ake ba za ka ji mutane suna yaba sojoji ba, ba ka ji mutane suna yaba police ko DSS ko duka ba sa yawawa balle sai dai kawai ka ji yayatawa wani sokon ma sai wayansu ƙananan ƙasashe da suke gefen mu yana nan a su can sun bi mu ƙoƙarin ne. To amma abin da za a kula da mu ake duk wannan rigima, yan ƙasashen waje duk da mu suke wannan, duk da mu kuma daga cikin yan wayannan ƙasashen suna cikin ta'addancin nan da ake mana a Najeriya. Amma sai ka ji wani wanda bai san komai ba ana zuga shi dakta ko professor, sai ka ji ya rufawa namu jami'an tsaron, ina yaban jami'an tsaron musu ƙasa da suke a nan mu Najeriya suka shafe mu. Sun yi goma na wayannan. In aka ce gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, in dai ka shafa wa naka ruwa, to ka je ka taimaka shi ba kashe masa nasa. Dan kar ba ka shafa wa naka ruwa kashe ka kama kama. Saboda haka muna kira ga 'yan Najeriya, Najeriya ƙasar mu ce, kar ku yarda waɗansu sun kishin ƙasa ba, shi ta ɓata sunan ƙasar mu, shi ta jagwalgwala ta, shi ta wulaƙanta, shi ta cin mutane. Wallahi inda ni ne nake da wani a matsayi ainihin jami'an tsaro, ɓangaren police, ɓangaren soja, ɓangaren DS, ɓangaren dai duka, inda ni nake da wani matsayi a kai. Da ya wani command ɗin da ba daidai ba na ƙarya, sai an kamo shi ya zo ya yi can bayani idan ya samu wannan labari. Kuma sai ya shiga talabijin mai daraja mai ɗauka irin Kaftan TV ɗin nan, an da shi ya ce kai yake ƙirƙirar zancen ya bai ba a yi. Kun koya an bayan an masa wannan kuma a ladabtar da shi. Mai kuɗi ne, saboda kuɗi yasa ake zagin gwamnati. Na san dai in an tashi biga ya bige ba, tsirara bige ba.
Lallai dai.
Saboda haka wannan bayani nake taƙaita jama'a mu Najeriya ƙasar mu ce. Yanzu kwanan nan ko shekara ma nake jin wani abu mu a nan gida, a nan ranar local government. Wai saboda an Wakin ba ya shigo cikin jama'a da babur wannan yayi, aka kama shi, aka kai police station. Ina wajen rashin lafiya ce tsanani da ne, rashin lafiya ce tsanani, shi da ma larurarsa, aka ɗauki kai shi asibiti. Kafin a kai shi asibiti ya rasu. Arewa kuma a arewa Kano da yake koyewa ma a yanzu, a ce wai mutane sun tada zanga-zangar suka ƙona DPO. DPO gaba ɗaya bayan an kashe shi ma aka ƙona shi, kuma aka ce a police station da kuma motoci haka. A kira ga jami'an tsaro, ina kira da babban murya a yi bincike a can da aka kama guda ke su da hannunsa ce wanda ba ruwansu. Ina roƙon jami'an tsaro su sake su. Da duk aka samu a ciki laifinsa ya kai a kashe shi, wanda laifin ya kai laifinsa ya kai a ɗaure shi rai, ɗaure shi rai dare. Mai shekara 50, mai shekara 20, mai shekara 10, kana saurara irin nan. Ai can wajen Biyafara muke jin labarinta, can wajen Inyamurai a kai wani ɗin 'yan sanda wannan station sanda hari, a kashe waɗansu, waɗansu su gudu. Kuma mu ma nan ya fara zuwa mana arewa, kuma arewan a Kano za a yi. Jami'ai kan ku saurara, muna goyon baya duk abin da za na adalci a kan dai wanda suka yi wannan ka a raga musu. Na'am.
Na'am, a dakta, tun da ka taɓo batun maganan abin da ya faru a Rano, wani irin kasancewar wannan abu ne bako wanda ba a saba ganin sa a arewacin Najeriya ba, duk da maka ce a arewacin Najeriya ma a jihar Kano. Wannan ƙalubale ne zai zamo akan iyaye da kuma sarakuna da kuma malamai wajen wayar da kai masu matasa ɗin da kuma jawo su a jiki. Me dakta zai iya cewa musamman waɗannan ɓangarori guda uku da na kira, iyaye, malamai da kuma sarakunan ƙasa?
Wato waɗanda nauyi ya fi yawa a kansu iyaye. Iyaye nauyi na da yawa a kansu. Koyarwa irin ta da
Na'am.
kusan kullum sai ka san me yaron ka yake ciki, sai ka ji su waye abokan mu'amalarsa, da su waye yake harka. In ka kuma ka ji a wajen yan uwansa, me kuke ji ne in ya fita yake zuwa? Ko ƴaƴanka 10 ne ba, in kai wannan interview sai wannan kowane irin interview ya dinga baka labarin me ake ciki, aƙalla kullum ko aƙalla a sati ko aƙalla wata. Amma muna sake yawa, sai ka ga ɗanka ya fita daga tsarin addinin musulunci, ya shiga wani gefen na musuluncin wanda halaka ne. Yana shiga amma kai baka san ma me yake ba, ba ka zama da shi, sai ya shiga ya ƙarfi gare ka. A dinga cusa masa fundamental, wato tsauran ra'ayi na aƙidar da ce ƙarshenta ba tambaya ka ji me ake ciki. Su kuma akwai nauyi a kansu, amma 'yan siyasa sai suke nuna sarakunan ba komai ba ne. Gashi kusa ne suka fi kowa kusa da jama'a. Za ka ji sarki a capital na state, za ka ji shi kowane hakimi, za ka ji shi da mai unguwa, a da za ka ji shi da dakatai. A wani wurin kuma ana ce musu bulama, a wani wurin kuma ana ce musu lawan, lawan ake ce musu lawan. Wajen Mardana ai haka ake ce mu.
Na'am.
Lawan lawan ake cewa ko gwalgwalawa. To a taƙaice, banda haki za ka ga yana da lawan aƙalla ba ƙasar ba 10 ko dakaci ko kuma wannan a gada ma 10.
Bulaman nan kowanne yana da unguwa aƙalla biyar. Kaga kenan su suka fi kowa cikin jama'a, su suka fi kowa shiga cikin jama'a. Gwamnati da kaɗan sun duba komai ba ne. Da Allah da kwanakin nan da aka al'amura sun yi ake ƙoƙari a dawo masu da masu da za su dinga aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro. Amma da yadda ake abin da aka ware sarakuna a gefe, sai zama na cewa ran an masa zanin kuku. Ka san daurin zanin kuku ko?
Na'am.
Gashi ya rufe har gwiwa, gashi ya rufe har gwiwa, amma da zai biyo ba sai ka bai rufe komai. To yanzu da aka ga tsaro da manyan ga gaba ana tana yi ana yi, amma kuma an baya ba zai. To ya zama yanzu wata biyu suka wuce an yi taro kan cewar lalle za a dawo wajen. To ai su masu ba da info wajen jami'a. So saboda kuma ƙauye ne a ƙauyen suke, in a daji suke, in a birni ne a birnin suke, kuma tare suke da mutane, kuma ana girmama ana mutunta su. Dan an ganka a wajen ai ba za a ɗauka munafunci gani ba, za a ɗauka zuwa kai ka ba da wani labari ba, za a ɗauka saboda su ka je ka gaishe. Ina da kyau ya zamana cewar don gujewa wannan abun a ja cikin sha'anin umma, hakan sai jami'ai sun ƙara sanin wani abubuwan da ba su sani. Na uku kuma gwamnati a sarakunan nan da aka ce shine babban aikinta. Bayan wannan, ƙarawa jami'an tsaronmu ɗan leƙen asirin ƙasa. Ɗan leƙen asirin ƙasar nan na farin kaya, ɓangaren police ne, ɓangaren DSS ne, ɓangaren waye, yan bijilancin nan ne, musamman ma da jiha an ba ta dama ta zama ta ɗebi polis ɗinta. Kaga sai kaga mutumin da yake Sambisa ma ya zo an ɗauke shi a polis, amma ba na farin kaya. Gashi ana ganin sa kullum yana nikan, amma da abin da gari yake ciki sanarwa. Ka gani? Saboda haka wannan ka ce za a yi, in dai an yi su to za su taimaka, kuma an nuna kenan kowa an danka tsaron, a danka tsaron jiharsa da ya ba da irin gudunmawarsa. Kuma na tabbata aka ba su training mai kyau, lalle za su, kuma lalle ne a ba su training mai kyau, dan kai aje ana ta cewa an irin wannan sababbin kaza, in babu training yadda za su yi shiga rikicin wannan na sarika noke, na kwantan bauna, ko na yadda zai zama ce yau suna nan gobe a can, to duk an koyar da su wannan ba su ba to za ka ji abubuwa. Kuma na tabbata gwamna iya ƙoƙarinta, iya ƙoƙarinta. To amma ya kamata a ce jami'an da suke a daji, idan jami'ai na cikin garurruka an ba su da makamai wanda aka sani shiga cikin daji, ya zama suna da makamai da suke waɗansu ma a wannan shekara aka ƙera su. Shi ne shawarar da muke bayarwa. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake. Baya ga wannan, bari mu kalli shekara 2 na shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A wato 'yan kwanaki biyun nan ne dai shugaban ƙasar zai cika shekara 2 cir a kan karagar mulki ƙarƙashin jam'iyyar ta APC. Dakta, idan muka kalli kamun ludayi na shi mai girma shugaban ƙasa, musamman za mu tau bayan ka kalli kamun ludayin shi shugaban ƙasa, sai mu kalli kamun ludayin shi kuma ministan, wato musamman ma abin shafi harkar gona, kasancewar a yanzu damuna ya fara sauka a wasu wurare na arewacin ƙasar nan da kuma yadda ake za a tunkari damunar ta bana. Me dakta zai iya cewa kan shekaru 2 na shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da kuma yadda yake kamun ludayin nashi?
To, dai shekara 2 nan ta Tinubu ina yaba mata, amma ba wai dan ni dan APC ba ne, ni shugaban 'yan kasuwa ne. Ina yaba mata.
Na'am.
Abin da yasa nake yaba mata, wato ko da ya yi nufin zai yi abu, in aka ba daidai ba ne, yakan ji shawarar mutane. Kuma kaman kwanaki da aka yi ca aka karkata da komai wajensa jihohinsu. Kaga ai an yi kuka, har ni ma nan ɗin yi kuka, tunda ni kowane gwamnati ta je za ce ba ruwan kudu ko ɗan arewa, kowanne ya zo nawa ne, musulmi ko kirista ya zo nawa, riƙe Najeriya da kyau. Amma da ya ji kaman abin zai kawo rashin fahimtar juna, kuma zai kawo a bayan yan kare gwamnatinsa, kaga ya dawo an ce mai da ake tonowa a Bauchi an ci gaba, an ce pipe da zai taimaka wa masana'antu na gas, an ce an koma aikinsa ko?
Eh.
To man fetur ɗin nan an kai ma an fara ɗebe kayayyaki, ana za su za ta ɗeba kayayyakin saboda kuɗi an ƙi saka masu kuɗi ko an ƙi biyan su. To duk irin wannan ayyukan sun ita ma da an ja an shiru ana neman abu. To ni bin zai kawo pipe ɗin nan na gas. Saboda Kano gari ne na masu gas a wajen mantu, wato kusan ma ya wutar lantarki, dan ya wutar lantarki sauƙi. Kuma ya ɗaukewa akwai lokacin wutar lantarki ba. Mun Kano ne garin masu lalle masana'antun masu ninka, kuma ba Kano ba ka wajen duk ai ba da sauran wurare da a da ma irin na da. Gwamban nan yanzu in ka je sai ka ga kaman ka je da nan mutum na Gwamba ne shi, in kuma na Bauchi ne ko
A na Gombe dai.
To yanzu ka je Gombe sai ka je ka tarar kaman ka je Abuja.
Kwarai da gaske.
Amma shekara 20 Gombe ai ga ta to shi a arewacin Najeriya wannan kayakin za su yi mana aiki ƙwarai da gaske. Kuma railway da ake ƙoƙarin bunƙasawa, railway za ta yi babban tasiri saboda manyan motoci da suke ɗauko kaya, to railway za ta kawo su. Zirga-zirgar fasinja, tsadar kayan transport shi ma na kayan mutane samu sauƙi. Sai aikin gona. Aikin gona, ka san kwanaki sai waɗansu maƙaryata kawai sun shiga jaridun duniya su watsa su ce ai ina za a shiga, ƙarya suke. Sau da yawa ba bankin duniya, in ma bankin duniya ne ya faɗa, a wani wakilin ne ga ɗan Afirka bai ma san me ma Najeriya take ciki ba.
Kwarai da gaske.
Duk wanda yake faɗar irin wannan zancen da yake tsorata mutane da shi, ƙarya yake, bai san na ba arewacin Najeriya. Kuma mi ilimi abin da wato kake da shi, kana da ilimi. Za ka ji an ce ai arewacin Najeriya ilimin su ai ba su da ilimi, ai ba su da boko, amma yanzu ai suna da boko. Kuma a yanzu samun mutum yana da ilimin boko kuma yana da ilimin Arabic. Kuma za ka samu mutum ko da bai da ilimin boko, yanzu wanda zai zauna ya rubuta Ƙur'ani da ka ce masa bai da ilimi, duk baturen duniya da ka sani ba wanda zai iya rubuta Ƙur'ani in dai ba musulmi ba, komai na ko kwakwalwarsa. A taƙaice ai an ba su kalu fa in lam tafa'alu wa lan tafa'alu. In lokacin annabi ba su rubuta Ƙur'ani da hannunsu ba, to har abada ba, to har abada ba za nan ɗin nan ta kore, har abada ba wanda zai rubuta. Amma kuma a ce wayannan jahilai, saboda haka ba mu da jahilci a arewacin Najeriya. Da jahilci na ga Ko me za a yi ba zai yi ba sai da ɗan arewa. Ai ba sa son da yawan su ba, amma dole ta sa sai sun yi da mu. Ke so da ilimi da aikin gona duk muna da ƙarfin yin su arewacin nan namu. Amma dai muna son shusa har da mun ji budget da aka yi, kuɗin da aikin gona ya saba samu a wuce bai same shi ba. To muna fata sanatoci 'yan rep da sanatoci da 'yan rep na arewa shi da aka ce ana yi a cikin budget, to muna fata kun yi aiki da wannan dai dan a arewa sai za a yi waye a arewa wani wajen gonar ka je in dai ba ka yi arewa sosai ko kuma arewa ta tsakiya ba, gonar mutum ba can kudu Alhaji, gonar duk mai eka 3 ko ta rogo ce, dama ba wata gona sai ta rogo. Duk gona eka 3 shi ne babban manomi. Kana arewa da arewa ta tsakiya da arewa ta gaba, arewa ta yamma, sai ka samu mutum ba eka sai ka samu duk hekta, kuma mutum da ina ma da hekta ɗin ta yi 1000, kuma noman ake. Kuma za ka ga kowa noman nan shi aka dogara da shi ake yi. Duk ka ce kaka ta yi yanzu suna da abinci kusan daga nan har June, kuma waɗansu suna da abinci har September. Ka gani? Saboda haka ba maganar yunwa, maganar waye, duk wayannan maganganu a su kawai a masu son ɓata sunan arewa, masu jan arewa baya, da kuma 'yan arewa da in kana ganin su masana aka kawo zance irin ban su tashi su kare arewa, sai ka ji suna ta faɗar, sai su ta zagin manyan su ba, su ta zagin manyan su. To ai kai da kake zagin manyan aka kai kafin ka zama kana da babba a gida. Idan al'umma ya hargitsi irin wannan, ya za a yi mu fidda kanmu daga yamutsin da hargitsi? Ya za a yi malamanmu su daina haɗa? Ya za a yi malamanmu su ta haɗa rikici a arewa? Ya za a yi 'yan siyasanmu su ta haɗa rikici a arewa? Ya za a yi 'yan siyasanmu ya zama da dake-dake da buge-buge da yanke a tsari abin da ya shafi daba? Ya za a yi 'yan siyasa su ja nan suke? Idan za a ce za a yi daba, za a yi ɗan siyasa yana neman wanda zai su taimaka ma kamfen ɗinsu. To ya tabbatar bai ba kowa ƙwaya ganye ba, ya tabbatar ko allura irin wannan ta ɗinki kowa bai tafi da ita ba, ya tabbatar aka masa. To ya kare cewa mutum nawa ne wanda su ne kusa tafiyar nan suka taimaka mai ci zaɓe. Kowane wajen sana'ar da babba, shi yana gwamnati, shi kuma yana wajen sana'a, ko ji ya yi sana'a mata ya kasa ko ya amma 'yan siyasa mu kullum sai haukata mana yara, sai sa yara, sai sha yara yanke su kuma na ko da aka ji mutum yaransa suna London, da London ta yi tsada wajen karatu, za ka ji suna China, waɗansu suna ina, waɗansu suna ta za kowa yaransu inda za a ce garin su, ƙasar su ma za su dinga mamaki, ai su ba abin da ya haɗa su ba, iyayen su suke hana sassa 'ya'yan mutane suke shiga cikin. Saboda haka ina ga 'yan siyasa suke arewa su suke wargaza arewa saboda ra'ayinsu na siyasa. Kuma 'ya'yan su ba sa sa ƙannensu, ba sa sa matansu, daga sun sa matansu sai ya ɗebo ɗauko matarsa, shi yana ɗiba, matarsa tana ɗiba, ‘ya'yansa suna ɗiba. Me suke ɗiba ne?
Na'am.
To wanda aka yake dakta, baya ga batun maganar noma din da ha yanzu akwai kukan da manoma din suke yi na cewar ko da tallafi za a ba su, kamar ka ɗan taɓa batun a baya, ba a ba su tallafin ma waɗanda suka kamata, waɗanda suke da wato karatu, wato a aikace aikin gona din. Kawai sai a ɗauka ana ba wasu shahararrun 'yan boko wanda su kuma ba ma gonan suka sani, wasu ma ba gonan suke da shi ba. Sannan kuma haka idan aka tashi rabon kayan tallafi na irin taki ko kuma irin shuka, sai kaga ba a ba wa manoma hakan akan lokaci. Ko me za ka iya cewa yadda shi wannan minista na noma yake taka rawa wajen ganin cewar an daidaita irin waɗannan al'amura?
Wato muna yabo ƙwarai ga ministan aiki kuma muna yaba masa, amma akwai shawarwari
Na'am.
ke su ya kamata su gani. Shawara nan ta farko ga bayan da ake ba manyan manoma taki, ko mutum ya je ya ƙarya ce shi babban manomi ne, a ba shi taki ya kai shi kasuwa ya sayar. Yanzu a taki 'yan siyasa 'yan uwansu na tsakiya babba ita take ba gwamnatin a jihohi, kuma gwamnatin jihohi wasu lokacin su suka sayar da ke taki. Amma yanzu zuwan wannan minista ya fidda system wanda za su raba, wato akwai gwamnati, ina nufin wakilan ministan aikin gona, wakilan waɗanda suke kamar su a agro ne masu kayayyaki. To ni abin da zan ba da shawara a nan, wannan aiki ya yi kyau, ya yi keke, amma wannan aiki a duba shugabannin manoma a wajen su ma ba su wakilci. Shugabannin manoma za ka abin da ya kamata a raba. A kuma ja bisa sharaɗi na Najeriya ɗan Najeriya ne.
Na'am.
A ja kunnen su bisa sharaɗi, idan aka ga ku aka sawo don ku manoma a raba abin nan dai, idan ya zama da cewar aka samu hannunku a wani, to za a yi muku ninkin wanda ya ha'inci irin wannan a tafiyar da aikin nan. Za ka ga aikin ya tafi ana sosai yadda wajen raba yake neman shawara ba lokaci saboda kada awa ɗaya muke shi sa kake ganin cewa ba na son abu ya tsawo.
Na'am.
Saboda haka shawara ta biyu, kaga ni manomi ne, ai ka ai
Ni shaida ne ƙwarai da gaske.
Sai dai shaida da ba noman kawai ake ba kawo.
Da wannan haka yake. To muna godiya. A dakta baya ga ok, to dakta bai sauka ba. Na'am.
Takin da za a yi na rani wanda aka saba na gwamnati kawa, to mu dai ba mu gan shi ba. Kuma damina a arewa kun ga ta ma daɗe da fara sauka. Ko mu da muke kusa da sahara ana nana mana ɗaya biyu gobe da haka damina take sauka. Amma har yanzu kaya da ba kira minista a samu matsala irin ta last year. Last year har August shiga hannu. Domin masu addu'a ne da fata na alheri da wannan gwamnati taku, muna kira ga a kula da aikin gona. In ba da za mu ci ba a nan Najeriya ɗin tamu, da mun rasa inda za mu sa kanmu. Da mun rasa inda za mu sa kanmu. Saboda haka mai girma minista, a ƙara wa shugaban ƙasa bayani. Kuɗi da aka ware na budget mu ya wa ma'aikatan kaɗan. Sanatoci, yan rep, maimakon a dinga zargin ku ana cewa kun yi cushe a budget a ɓangaren aikin gona, ku yi in aka ce me yasa kuka yi cushe, ku ce mu ne manyan manoma da ƙananan manoma.
Mu ce babu shi ba san ma me ba. To gwara a aikin gona, domin aikin gona farko aiki ke bayarwa na aikin, na biyu wadata ƙasar mu yake da abinci, na uku wadata mutane yake da kuɗi. Tun daga sanda aka girbi kaka kenan ake cewa ta da ko shi Oktoba, sai kaga hannun wayansu mutane kuɗin wannan aikin a wajen me ai babu abin da za a ce wa aikin gona in babu shi za ba shi tagayyara mai yawa. Saboda haka da aikin gona da tsaro kamata a zama very gasa a gaban al'amura. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake. Bari mu kalli batun basussuka, inda yanzu haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike wa majalisar dattawa na buƙatar inda yake neman ta bashi izini domin karɓo bashin dala biliyan 21.15 na ƙasashen waje da kuma naira biliyan 758 na cikin gida, wadda ake sa ran za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen aiwatar da muhimman ayyuka kamar gyaran hanyoyi da kiwon lafiya, ilimi da ruwan sha da kuma biyan tsofaffin ma'aikata haƙƙoƙin fansho da ake bin su a ƙarƙashin tsarin fansho na gwamnati. Me dakta zai iya cewa kai?
Gizon bashin nan ba da abin da zan ce da yawa kansa, saboda a gidan bashin nan da ake a ya saboda Allah ni dai ba ni da magana mai yawa a kansa, domin abin da nake gani shine a ga da ƙara daraja take.
Na'am.
Na san dai ba da kuɗi ake biyan wannan bashi ba, da wani kayan da Najeriya ta mallaka, amma lokutan kwanakin nan aka bashi a Najeriya ta biya. Wallahi tun da na ji an biya bashin nan, na san share fage da share hanya ne aka yi don a biya wani. In an tashi a ɗebo goman wanda aka biya a taƙaice a lafta.
Na'am.
Ni dai biyan kuɗin nan dai gaskiya saboda Allah, kaga yawan dalolin da ka faɗa, kace biliyan 20 da wani abu.
Ƙwarai da gaske, 21.15.
Ko? To biliyan 21.15. Me to shi ne, ni dai gaskiya ba ni da bayani mai kyau, kawai dai ba ni da ra'ayi, ba ni da goyon baya.
Na'am, to watakila dakta bai gama bibiyan labarin ba ne, shi yasa dakta bashi da abun faɗi a kai.
Kawai.
To bari mu kalli wani labari da yake cewa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau wato Jibrin Maliya ya yaba shugaba Bola Ahmed Tinubu wato bisa amincewa da kudirin sauya kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya wato na Kabo zuwa jami'ar kimiyya da fasaha ta tarayya na jihar da ke jihar Kano. Wannan mataki a cewa babban ci gaba ne wajen bunƙasa ilimi da wato a fasaha a Najeriya. Me dakta zai iya cewa kai?
To wallahi a rancen kuɗi ina da abu da yawa da zan ce, kin faɗa na yi abin da ya sa kuma saboda ba za yi amfani ba.
Na.
Zan koma wajen wannan ɗan ƙasa jihar Kano da yake yabawa akan wata kuɗi an mai da ta jami'a, wannan babban ci gaba ne.
Shi ne ma ya ɗauki nauyin wannan ƙudirin.
Kuma alhamdulillah. Na'am.
Shi Barau Jibrin shi ya ɗauki nauyin wannan ƙudiri ɗin.
To alhamdulillah dama
Eh, shi ya ɗauki nauyin ƙudirin.
an zartar da ita,
Na'am, ƙwarai da gaske shugaban ƙasa.
an zartar an bayar,
Eh.
an zartar an bayar.
Eh, a zaman majalisa ta datta na yau 27 dai an karanta takardar shugaban ƙasa wacce ta bayyana amincewarsa da kafa jami'o'i uku a jami'ar a jihohin Kano, Akwa Ibom da Oyo. Shugaban ƙasa ya amince.
Kai, wallahi mun gode, mun gode, mun gode. Saboda shi kaga Barau Jibrin an wurin a nan mazaɓarsa mata. Kuma gaskiya yana tasa gudunmawa ba za kawai ba mu ce Kano State. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma da ya jagorancin abin ya tabbata kuma ya tabbata. Dan jami'a babban abu ne fa, Jami'a babban abu ne, saboda haka muna godiya ƙwarai girma shugaban ƙasa. Irin wannan abu muke gani idan ya bullo, in mu dinga ganin arewa tana da rabo mai yawa a ciki, amma a Kano mun Kano State. Saboda haka Barau Jibrin, muna ma dama, kai jajirtacce ne kuma ɗan kishin jama'a, ɗan kishin. Saboda haka ku ci gaba da sanatocinmu na Kano State, ku aje siyasa gu ɗaya, ku haɗa kanku da na ku dinga ƙirƙiro abin da ƴan na Kano da na Jigawa, ku aje jam'iyyu, ku haɗa kanku, ku dinga ƙirƙiro wani abin da zai zama kafin wannan tare idan mu dinga samun mai abebai. Yanzu ni ku shawara, ku rufawa wa'anda aikin turo gas ɗin nan yake, sanatocinmu RF ɗin na Kano da Jigawa, ku rufawa wanda aikin su, kuma ku rufawa wanda aikin da yake a hannunsu. Wayannan abebai muhimmai ne, duk ƙoƙarin ya zama kanta ƙari a tabbatar da wayannan abin mun same su. To mu dai Kano dai Allah ya sa muka samu wayannan ci gaba, to ba shakka wannan gwamnati ta za balle ce an samu na gwamnatin nan ina Maiduguri kayan na daraja a taƙaice kamar man fetur ɗan mangas. To lalle wannan gwamnati wa irin wannan muna kira ga jama'a lalle a feta arewa, amma dai lalle mu gani a ƙasar mu wayannan muhimman ayyuka da aikin gona, aikin gas, ainihin fetur da aikin ainihin gold, muna son mu gani lalle kafin wannan ta ƙare ta shugaba, tunda ta karan farko ya kusa ƙare, kusa shekara ta biyu kenan, shekara ta biyu kuma to duk wayannan abubuwa aka wadata arewa da su, to ka tabbata mutanen shugaban ƙasa za su zaɓi. Amma yawa suna nan sun yi shiru, sun sa ido, su suke wannan alƙawuran da aka yi ba. Ni kawai da nake ji kenan, Allah ya cika.
Na'am, to alhamdulillah. Ba ga wannan, mu kalli guguwan juyin mulki da ake ta yi a yammacin Afirka, inda baya ga aka yi ga Nijar, su Burkina Faso, su Mali da dai wasu ƙasashe. A makon da ya gabata sai gashi an waye gari da yinsa irin haka makamancinsa a Cote d'Ivoire, inda 'yan Najeriya su kuma suke cike da farin ciki, su ma suke wato ganin sun yi an yi haka a Najeriya, wadda har sai da aka samu wato shugabannin tsaro suna gargaɗin 'yan ƙasa da makamantansu. Dakta, kun ga shekaran jiya, kun ga jiya, Allah ya ƙara ba ku lafiya, ga shi yau ma ana damawa da ku. Me za kuke hangowa da irin waɗannan buri da 'yan Najeriya ko kuma mafarkin da suke na cewar a irin haka a Najeriya idan aka kwatanta da abin da yake faruwa a wasu makwabtan ƙasar nan?
Ai su ba su san me ake ciki ba ne.
Yawwa.
Su wayannan sun hana mutane a faɗa a baki na ƙasashen wayannan ƙasashen. Ina ka san me suke ciki yanzu. Ya baka mamaki kuma ya baka tsoro. Su bannin ƙasashen wa'annan da suke bayanin kansu kawai suke, ko kuma dan wani bayani komai kankanta ci gaba. Suna wasa kansu, wanda abun ke nunawa ba haka ba ne. Ni ban ma san an yi juyin mulki kuwa ba. Cote d'Ivoire gari mai tarihin ƙasa tun wannan Houphouët-Boigny ɗin nan nasu har zuwa kan wane, zuwa kan Ouattara, zuwa kan wancan ne da aka yi masa shari'a ko ya kai mutu ma. Ya ban san an yi juyin mulki da ko kaɗan ba dai, sai dai kuma sau da yawa wata ƙasa ke abin ki tafiya, to wataƙila azzalumai ne suke yawa, wasu daga cikin tsirarin sojoji kaga sun karɓi tsaya na sa tsarin ƙasar daidai. Za ka ji irin nan ba zance ne shi da ba ko ba na gari a ganin azzalumai ne, a yi zaɓe a ci zaɓe. Za ka ga wani yana ci, kaga gaban na Gabon. Na Gabon kaga uwansa ne fa, su suka biya makaratu, suka biya komai, su suka yake soja. Musu juyin mulki. Yadda ya musu juyin mulki, ya ɗauki a ko ya ɗaure shi a ya ɗaure matarsa da ɗansa. 'Yan kwanakin nan aka sake su suka tafi wannan gari na mace abin nan. To irin wannan abin ban kaji mutum ya tara 'yan baran nan gushi sun ce sun ba shi shekara, in ya gama sun ba shi shekara 4, sun gama sun shi wata hudun ma. Ka gani? To irin wayannan juyin mulki babu inda za su kai mu. Sai dai kawai ita ma demokuraɗiyya in faɗi laifin da ko kan faɗa.
A dakta zai iya faɗa, nan gidan fayyace komai da komai ne.
To, ana ma so da yake yiwa ya sa ne. So da ke yiwa ya sa ne faɗa. To, amma ai Abdul, ai kai mutumi na ne.
Na kware da gaske.
Ba zan shafa ma. Zan shafa bakin fenti ba. Amerika zan shafa bakin fenti. Ba zan shafa mana bakin Amerika, zan shafa bakin fenti. Su suke cewa lallai demokuraɗiyya. Lallai yi demokuraɗiyya. Kuma ka duba Najeriya nan tamu, ita kamar American Afirka ce. Ko? Kuma ka duba ƙasan nan yadda ta zama kusan yau shekara ta 26 kan demokuraɗiyya. Amma wannan yana magana, za ka je yana magana kamar bai ma san aikin da Najeriya take yi ba, kuma baya da wani interest akan irin wannan. In sami yanayi irin wannan, in suna wa ƙasar mu barazana, in suna wa ƙasar mu ban tsoro, ai kawai sai kuma yadda Sani Abacha duk ƙoƙarin da ya yi, duk ƙoƙarin da ya yi a taƙaice sai suka nuna kaman komai ba, cin mutunci sai zagi sai waye, kawai sai ya juya akalar Najeriya zuwa China. Saboda haka ba ma son a juya zuwa China, muna son zuwa Amerika, amma muna son shugaban ƙasa ya jajirce. In ba a yi wannan Trump ya nuna man ɗan yatsa, za mu yi kaza na Najeriya. Shugabanci yake na kasuwanci. Trump shugabanci yake na kasuwanci, ya firgita ku ya ba ku tsoro, to akwai bukatarsa. Kaga cewa in ya zo da Palestine da Ukraine zai dakatar da aikinsa a 'yan awanni. Kaga ya mai da abin nasa abin sayarwa. Palestine so yake a bashi gaba ɗaya ma. Ka gani? Kuma Ukraine kaga ya je sun zauna sun yarjejeniya, shugaban Ukraine ya bashi ma'adanan da yake so ya ci gaba da ɗiba, amma duk da haka a banza. Saboda haka mu Najeriya in zai mana irin wannan ban tsoron, mu ga masa kai mu fa ka cika takura mana za mu gwada demokuraɗiyya. Ya mune muku aiki, mune muku kare demokuraɗiyya a Afirka, ku kuma ko ba mu zuwa wuta. To idan su Amerika suka ga Najeriya ta neman ta bar ɓangaren demokuraɗiyya da gudu sun zo suna lallashin Najeriya, ko ba haka ba?
To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske.
Bacin Najeriya bai kai ba sojoji su shigo ba, amma inda a ce ya kai, ai mu ma sai mu kira su, amma bai kai.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske.
A zauna lafiya a Najeriya. Shugabanninmu mun yarda da su kuma mun yaba da su, suna iyaka abin da za su iya yi.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. A nan za mu yi sallama da dakta, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. Nasa an ce laifin daɗi karewa. Masu kallon mu, saboda hali na lokaci za mu da sa'aya a cikin shirin namu na yau. Za mu yi bankwana da dakta a daidai wannan lokaci, sai kuma wani makon idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na wato Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah sanan jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku. Nake mana fatan mu tara da ku a wani shirin idan mai kowa mai kowa ya kai mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya taimake mu.